Babu abin da yake gaskiya a siyasa, komai na iya faruwa a dare ɗaya. Babban maƙiyinka na iya zama babban masoyinka, babban masoyinka na iya zama babban maƙiyinka. Kuma mun hango misalin hakan a ƙasar Rasha. Wani tsohon ɗan ta'adda ya zama shugaban ƙasa, kuma abin mamaki, wannan shugaban ƙasa ya ziyarci ƙasar da taɓa ƙoƙarin hallaka shi da tawagarsa. Shi yasa na ce a siyasa komai na iya sauyawa. Mutum da muke magana a kai shine sabon shugaban ƙasar Syria, Ahmad Al-Shara. A jiya ya kai ziyara Rasha. Ita ce Rashan dai da taɓa goyon bayan abokin hamayyarsa a yaƙin basasassu, kuma wannan abokin hamayya nashi shine tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Abin da zai ƙara baku mamaki shine Al-Assad a yanzu yana zaune a Rasha, amma duk da haka yanke shawarar kai ziyara Moscow. Ya gana da shugaba Putin, ya ce yana son sake fasalin dangantakar ƙasashen su kusa ruwan nan. Yawancin kan abinci a Syria daga Rasha yake fitowa, kuma tashoshin wutar lantarkin mu da dama sun dogara ne da ƙwarewar Rasha. Muna masu girmama duk wasu yarjejeniyoyi da suka gabata da wannan tarihi mai daraja. Amma yanzu muna son sake fassara dangantakar da ke tsakanin ƙasashen mu.
نحترم كل ما
A gaskiya, kalmar sake fassara dangantakar da ke tsakanin su na da muhimmanci. A bara jiragen yaƙin Rasha su kai hari kan sojan Alshara, amma a jiya shine bako na musamman a fadar Kremlin. Wannan ya nuna irin dabarar siyasa da ɓangaren biyu suke yi. Alshara na buƙatar kuɗi da goyon baya, yayin da Putin ke buƙatar sansanin sojinsa da ke Siriya.
Россия никогда в отношении
A Rasha, dangantakarmu da Siriya ba ta taɓa zama siyasa ba ko son kai. A duk tsawon waɗannan shekaru, abin da ya fi jan hankalinmu shine amfana da al'ummar Siriya.
Интересами.
Alamu sun nuna cewa duk ɓangarorin biyu suna son sabon rayuwa, sabon farko. Amma wani irin ƙawance duka ɓangarorin biyu ke nema? Shi dai Alshara, abin da ke nema na farko shine zuba hannayen jarin Rasha a Siriya. Ƙasar na buƙatar dala biliyan 400 domin sake gina kanta bayan yaƙin basasa na tsawon shekaru 15. Ba za su iya dogaro da ƙasashen yamma kaɗai ba, dole su nemi taimakon Rasha, musamman wajen harkar makamashi. Siriya na da gangan mai kimanin biliyan 24, sannan suna da gas mai yawan gaske da ya kai yawan ma'aunin gas cubic feet tiriliyan 8 da biliyan 500. Rasha kuma na da fasaha a fannin makamashi, don haka taimakon su yana da mahimmanci. Na biyu, Alshara yana so Rasha ta miƙa wa Siriya tsohon shugaban ƙasar Bashar Assad, wanda a yanzu yake zaune a Moscow. Rahotanni sun nuna cewa akwai yiwuwar ya nemi Putin ya miƙa shi, amma a zahiri wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Moscow ba za ta taɓa miƙa wa Siriya Bashar Assad ba. Daka Alshara yana iya komawa Siriya ce ya yi ƙoƙari, amma Rasha ta ƙi amincewa. Sai kuma abin da Rasha take nema a gurin Siriya. Babban abin da Putin yake so shine ci gaba da kasancewa da sansanin soja a Siriya. Moscow na da manyan sansanin soja biyu a can, sana da sansanin soja ta Hmeimim da kuma tashar jiragen ruwa ta Tartus. Duk da cewa sun rage yawan sojojinsu a nan, har yanzu suna da kafar ci gaba da amfani da ita, domin Alshara ya ce zai girma duk wasu yarjejeniyoyi da suka gabata, wanda ke nufin zai bar Rasha ta ci gaba da amfani da sansanoninta. Wannan na da matuƙar muhimmanci ga Putin, domin Siriya ita kaɗai ce ƙofa ɗaya tilo da Rasha ke da ita na zama a Gabas ta Tsakiya. Tashar jiragen ruwansa ta Tartus na da matuƙar amfani sosai, domin daga nan Rasha tana iya kaiwa zuwa Bahrain har ta natsa zuwa tekun Mediterranean, kuma za su iya zuwa ma Afirka. Haka kuma Putin yana son rage tasirin ƙasashen yamma a yankin. Ƙasashen yamma su suka fara nuna sha'awar kan sabon shugaban ƙasar na Siriya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya taɓa kiran shi da mutum mai ƙarfi abin burgewa. Sannan akwai batu na cewa Isra'ila da Turkiyya suna shirya kafa yankunan su a ƙasar. Da haka Putin yana son tabbatar da cewa Siriya bata zama kayan wasan ƙasashen yamma ba. A lokacin gwamnatin Assad, Putin na da iko a ƙasar sosai, duk abin da ya buƙata ana ba shi kyauta, amma yanzu ba za a ba su kyauta ba. Duk wani abu da Rasha ke buƙata, dole Alshara zai buƙaci abin musaya, wato madadi kenan, ko su taimaka musu ko zuba hannayen jari ko su ba su makamai. Kuma Putin ya yarda da wannan, domin a yanzu lokuta sun canja a Gabas Tsakiya. Isra'ila na ci gaba da lalata duk wasu sansani na Iran. Ƙasashen duniya na matse musu lamba su samar da ƙasar Palestino. Shi kuma Trump yana ƙoƙarin janyo Iran zuwa sabuwar yarjejeniyar nukiliya. Wannan na nufin abubuwa na ci gaba da canja a cikin sauri, kuma Rasha ba ta son tsayawa a gefe guda, tana son a dama da ita. Tana son ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashe masu tasiri a yankin Larabawa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.